Lokacin da aka kama su Bello Yabo, aka yi musu abin da aka yi musu, zuwa muka yi muka zauna da su, a ɗauki lauya. Aka ɗauki lauya. Duk lauyan da aka ɗauka, sai gwamnatin jihar sai teme, sai ta koma sai ta tsorata shi, sai a siya kaza. Muka ce ƙarya ne, in dai boko ne, ko gwamna gwalangon ya dawo duniya ya san mu ma 'yan boko ne. Aka zo nan mu muka ɗauki lauya baka tafe Saudan Zaria, muka ce a je a kai shi. Muka kawo kuɗi, muka ce yi cefa ne ka tafi. So suke a yi yaƙi, ba za a yi ba, amma so muke a je a kai ƙara me waɗannan malaman suka yi aka ɗaure su. Lauya ne baka tafe, ni na ɗauko shi da Kaduna, aka je aka zauna. Da aka je ce yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar gwamnatin jiha, yana ƙarar majalisar kowa, yana duka, ya zuba 'yan iska a kotu. Ya aka ce a saki su Bello ba, ba a san rikici. Muka ce amma kuma yanzu ake so. Shine da aka zo da Allah shi.